Matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Sai dai a cikin 'yan shekarun nan, jihar Kano birni da kewaye na fuskantar wannan babban matsala ta rashin ruwa, musamman ma a yankunan da ke fama da cunkoson ƙarancin kayan more rayuwa. Sai dai a zantawar mu da wasu daga cikin al'ummar unguwannin Ɗorayi da Gaida da Sabon Titi da kuma unguwar 'Yan Kusa, sun bayyana cewa wannan rashin ruwa na da matuƙar kawo cikas ga harkokin karatun yaransu, inda kuma suke alakanta hakan da rashin samun wadatacciyar wutar lantarki.
Kai tsaye tawagar Masa Rediyo mun kawo ziyara babban unguwa, kuma unguwa mai cike da ɗimbin al'umma, wato unguwar Rimin Keɓe, da ta haɗa da irin unguwannin Tudun Murtala da sauran unguwanni, musamman Gawuna da kuma unguwar Gama. Kai tsaye dai ga yadda unguwar take, kuma ga yadda muka zo muka riska, musamman layin masu sai da ruwa, kurayen ruwa kenan bila adadin, da mutane wanda su ma suke buƙatar ruwa. Ku biyo mu domin ku ga yadda mu tattauna da 'yan unguwar domin mu ji halin da suka tsinci kansu a wannan yanayi na rashin ruwa.
Yanda ake buƙatar ruwa, gaskiya ba a samun ruwa kamar da ya kamata, saboda babu, muna da ƙarancin NEPA a wannan wurin gaskiya.
Ka ɗaya ga na ruwa da na taho da ita, na gaya ma daga nisan inda na samo ta, wallahi za ka yi mamaki. Da kuɗi na ma da ƙyar na roƙe suka sayar da wannan jarka ɗin. Abin da ake sayar da shi ₦40, 50, da ƙyar na ba da ₦150 sannan aka sayar mun da shi, na ɗauko a hannun taho da shi saboda
Gaskiya muna cikin matsalar rashin ruwa a Tudun Murtala. Bare ma ran Juma'a ba ma samun ruwa a wannan. Wanda ma inda ba ran Juma'a bane muna samun ruwa. In yaran mu suka tafi nemo ruwa, lokaci sai mun rufe ma gyalen mu je mu samo ruwa.
Da gaske muna fama da matsalar ruwa ƙwarai da gaske. Wani lokacin ma mukan haƙura da sana'a saboda rashin ruwa. Wani lokacin kuma sai ka ga da kuɗin ka ma ka nema ka rasa, kuma sai wani ma lokacin a linka ma kuɗin jarka, in kana sai misali ₦100, kai kuma lokacin har 250. Dan ni nan na sayi jarkar ruwa, jarka huɗu 1000, 250 50 a nan unguwar.
A gaskiya muna cikin tashin hankali yanzu haka ma da ka gani, wallahi neman mai ruwa nake. Shine kaga ina leƙa waje nace kuma mu dai mai girma gwamna a taimaka mana. Duk gwamnan da zai hau zai mana kamfen a ilimi, titi, ruwa. To amma mu ba ma ganin ko ɗaya daga ciki. Daga mu har 'ya'yan mu har jikokin mu, kaga mu dai a cikin wahala muke. Wallahi muna cikin wahalar ruwa, mai girma gwamna ya taimaka.
Gaskiya maganar ruwa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gaskiya, dan ana dan shan wahalhalu a wajen neman ruwa da samun sa, kuma gashi yayi tsada, dan ana siyan ruwa har yana kaiwa ₦100, wani lokacin har yana dan ɗora ma akan 110 zuwa 120. Wasu lokutan ma kuma in gari ya waye babu ma a cikin unguwar, sai an bi can wajen Tudun Wada ko Tudun Murtala sannan ake zuwa a taho da mai ruwa. An daɗe ana fama da wannan matsalar, don zan iya cewa kamar tun 2003 ma da akwai waɗannan matsalolin. Duk lokaci da ya kama irin wannan lokaci na damuna, na rani amin, ruwa ya ɗan yi nisa ba a samun ruwan sama, ana tara, gaskiya ana shan wahalar ruwa.
Gaskiya muna fuskantar matsalar rashin ruwa sakamakon akalla ƙasar yau kimanin wajen shekara guda kenan ma rabon da in ga ruwan famfo a cikin gidana, wanda a baya sakamakon haka muna samun ruwa isasshe yana haurawa, har ma wanka muna yi da shi akan shaya. Amma yanzu magana ta gaskiya, yanzu ruwan famfo babu shi, rijiyoyi sun kafe sakamakon rashin ruwan famfo da babu.